بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaisuwa gare ku da kuke nan da dukkan waɗanda suke jin mu a ko'ina suke daga masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi da muke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan shine zama na takwas, domin yini na 8 na Ramadan shekara 1443 bayan hijira, wanda kuma shi ne yini na 9 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Wannan darasi darasi ne na musamman da muka keɓe shi domin ya zama darasi na kusa da ƙarshe a kan darussa na Suratul Fatiha. Har zuwa yanzu ba mu gushe ba muna neman albarkar Allah a cikin wannan sura. Mun fara tun daga kan mukaddima akan tafsiri zuwa mukaddima akan Qur'ani zuwa mukaddima akan Suratul Fatiha. Sai tafsirin Suratul Fatiha turmi na farko, sai tafsirin turmi na biyu, sai tafsirin turmi na uku da muka yi jiya. Yau kuma da yardar Allah za mu ji fa'idojin Suratul Fatiha. Allah rama, karɓa mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Na.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Na.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Na.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya baka albarka. Amin. Wannan ita ce Suratul Fatiha. Mun ji karatunta, mun ji fassararta, mun ji kuma tafsirinta a baya. Yau kuma da yardar Allah za mu ji fa'idojinta. Wannan sura ba za mu iya kure fa'idojinta ba, amma dai na yi iya ƙoƙari na, na tsinto fa'idoji guda 50 wanda yanzu za mu ji da yardar Allah. Fa'ida ta farko ita ce, Allah madaukakin sarki ya sharɗanta mana isti'aza da basmala kamar yadda muka fara karantawa. Don haka duk wanda zai fara karanta wannan sura ya yi isti'aza kamar yadda Allah ya ce, fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Haka duk wanda zai buɗe al-Qur'ani ya fara wannan sura ta Fatiha, ya fara da isti'aza, sannan kuma ya yi bismillah, domin Allah da bismillah ya buɗe wannan sura, Bismillahir rahmanir rahim. Fa'ida ta biyu, mashru'iyyatul isti'azati billahi fil mawadi' al-mashru'a. Isti'aza da muka ji aka buɗe karatun wannan sura da ita ɗin nan, an shar'anta yin ta a wurare da yawa irin waɗanda muka lissafa. Bayan wanda ake yi a yayin buɗe Alƙur'ani da karatu, ana yin isti'aza a wajen addu'o'i da yawa. Isti'aza a wajen shiga banɗaki, isti'aza a wajen shiga masallaci, isti'aza a wajen fita daga masallaci, isti'aza a wajen wato addu'o'in da ake yi, wato na zikirorin safiya da maraice, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, isti'aza a yayin fushi, da wurare da yawa waɗanda kaji a cikin shari'a wanda ake yin isti'aza. Da kuma fa'ida ta uku, mashru'iyyatul basmalati fi kulli amalin riba. Mun koyi ladabin yin bismillah a duk al'amarinka a kai a matsayinka na musulmi. Za ka miƙe, ce bismillah. Za ka zauna, ce bismillah. Za ka kwanta, ce bismillah. Za ka ci abinci, ce bismillah. Ya gulam, sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Sannan kuma Da yin bismillah a cikin dukkan al'amarin da ka ji a shari'a an ce ana bismillah a wurin, to mutum ya yi domin neman albarkar Allah cikin abin da zai yi. Fa'ida ta huɗu, mashru'iyyatu ta'assi bi kitabillahi fil iftitahi bil hamdalati fil khutabi wa nahwiha. Mun koyi ladabin Alqur'ani, yadda Allah ya buɗe littafinsa na Alqur'ani da bismillah. Kai ma duk abin da zaka buɗe ka fara da bismillah. Idan zaka rubuta littafi, ka fara da bismillah. Idan zaka rubuta wasiƙa, ka fara da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, innahu min fulan wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma idan zaka yi jawabi a cikin mutane, ka fara da bismillah. Idan an taru ana mitin, ka zo zaka yi magana, ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka buɗe da sunan Allah domin neman albarkar Allah akan abin da zaka faɗa, ka faɗi daidai, kuskure kuma Allah ya raba ka da shi, sannan kuma shaitan kada ya shigo cikin zancenka. Domin ko karatu kake yi na Qur'ani, sai shaitan ya nemi ya shiga, ballantana kana yin zancen duniya mai sauƙi. To haka shaitan yana tare da kai wajen neman ya wargaza maka al'amura a koyaushe. Yi bismillah domin ka rabu da shi. Fa'ida ta biyar, wurudul hamdi fi jumlatin ismiyya dalilun ala dawami istihqaq Allah ta'ala lil hamdi fi kulli hin wa ala kulli hal. Farkon abin da muka ji shine sai Allah ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin, sai zama jumla ce ismiya. Jumla ismiya da sunan hamdala ta zo a ciki ya nuna cewa cancantar Ubangiji da a gode masa a yabe shi cancanta ce ta da'ima tun da. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Sannan har yanzu a sama da ƙasan, walahul hamdu fis samawati wal ard. Sannan har gobe a lahira, walahul hamdu fil ula wal akhirah. Sannan har a ƙarshen magana ma, wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka mu gane cewa godiya ga Allah ba zai taɓa gushewa ba a kowane yanayi. Abin da nake nufi da kowane yanayi shine dukkan wato halin da mutum ya shiga ciki akwai godiyan Allah a ciki. Dukkan ni'ima ana godiya ga Allah ne akan kowace ni'ima. Ba a gode wa wani sai an gode wa Allah, saboda duk wanda ya baka wata ni'ima, to ni'imarsa reshe ne daga ni'imar Allah. Allah shi ya ba da tushen, sannan shi ya mika hannunsa kafin ya mika maka. Don haka ka gode wa Allah da ya sa shi ya maka, kar ka gode wa ɗan adam sai ka gode wa Allah. Don haka gode wa ɗan adam yana biyo bayan gode wa Allah ne. Shi yasa wato kuma ya zama ɗaya daga cikin hanyoyi na zikirin Allah shine alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana bayan kowace sallar farilla mu ta maimaita alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi 33. Ya koya mana kafin mu yi bacci mu ta maimaita alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi 33. Ya ce mana alhamdulillah tamla'ul mizan, alhamdulillah tana cika mizani. Shi yasa ko tasbihi ne zaka yi to ka hada da hamdala. Fasabbih amami bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fa'ida ta shida, wurudul hamdi fi jumlatin nisbiyatin dalilun ala istihqaqi Allah ta'ala lil hamdi walau kana ala al-makari. Da aka ce alhamdulillah, aka faɗe ta a jumla ismiya wanda ta fi ƙarfi sama da jumla fi'iliya, shi ne domin ya nuna maka Allah ya cancanci yabo ko da abin da ya aikata kai a wurinka ba mai daɗi ba ne. Saboda idan Allah ya tashi yin abu, bai zai yi shawara da kai ba. Don haka kasancewarsa mai mulki a kanka, mai iko, kuma shine rabbul alamin, zai iya yin abin da ba shi kake so ba. Am lil insani ma tamanna, duk abin da kake so ne Allah zai maka. Falillahi al-akhiratu wal ula. Allah shine mai duniya, shine mai lahira, shine zai yi abin da ya so. To kai tun da ba abin da ka so kadai Allah zai maka ba, ko abin da baka so Allah ya maka, ka gode masa. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, riwayar Imam Tirmidhi ingantacciya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yakan aiko mala'ika sai ce je ka ɗauko ran wani. Idan Allah ya sa aka ɗauko ran wani, sai ya ce menene ƴan uwansa suka ce? Sai Allah ya ji ya yi hisabi akan abin da aka ce.
To idan Allah ya aika wani bawan Allah yana da ɗansa, yana so ɗan bayi da lafiya, an kai asibiti, an kawo maganin gargajiya, an yi taɓa, uban yana ta ƙoƙari, yana ta damuwa, amma Allah ya aiki mala'ika shi, je ka karɓi mun wannan yaro. Yaro ya tafi. Wannan mutum da yake bawan Allah ne, duk da ɗansa ya mutu, amma sai ya ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce wa mala'ika, ya fi sanin me aka yi, amma sai ya ce da shi, me bawa na ya ce da ka ɗauki ran ɗansa? Sai ce na ɗauki ran ɗansa da yake ƙauna, amma ya ce alhamdulillah, ya gode maka. Sai ce ya gode mun bayan na masa abin da baya so? Ya ce ƙwarai ya gode maka. Sai Allah ce ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawana gida na musamman a cikin aljanna, ku sa wa gidan suna gidan godiya, wato na wanda ya gode alal makari ke. To don haka tunda Allah ce alhamdulillah kuma ta zo a jumla ismiya, shi yasa godiyar take da ƙarfin da ko abin da baka so aka yi maka zaka gode wa Allah, ballantana abin da muke so shi Allah ya fi mana. Domin babban godiya shine da Allah ya baka damar ka gode. Shi yasa ya ce rabbi auzi'ni an ashkur, ya Allah ka bani dama in gode. Wani ga godiyar amma Allah bai bashi damar ya gode ba. To sai Allah ya baka dama kafin ka gode. Shi yasa ake gode wa Allah akan ya baka dama, kuma ka gode wa Allah akan ya baka ni'imar da ya baka damar ka gode masa akan ta. Fa'ida ta bakwai, anna Allah ta'ala ahlu lil hamdi wa annahu ta'ala yahmadu nafsahu. Allah madaukakin sarki shine ma'abocin godiya, godiya wato ta yanke wanda ba ta da tawaya. Shi yasa wannan siffa tasa da yake ta godiya cikakkiya ce wanda ba ta da tawaya. Shi yasa shi da kansa ma yake yabon kansa. Shi Allah ko ka yabe shi ko ka yabe shi, ya yabi kansa. Kuma shi ne mafi girman masu yabo, to ya yabi kansa da yake shi ne mafi girman masu girma. Ina fata an gane. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillah, ai shi yake magana. Kuma ya ce godiya ta tabbata ga Allah. To kuma ka san lalle hakika godiyar ta tabbata, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba, shi ya faɗa wa kansa. Wa huwa yastahiqqu alhamda bi jami'i anwa'ihi. Fa'ida ta gaba, wannan tsari da Ubangiji ya bi na ya gode wa kansa, ya yabi kansa, har kai ma ka ji ka gode masa ka yabe shi. Shi yasa idan ka ce alhamdulillah, Allah ce hamidani abdi. To ai hamida nafsahu qabla an tahmidahu. Idan ka ce arrahmanir rahim, ya ce athna alayya abdi. To ai athna ala nafsihi qabla an yuthni alayhi abdu. To wannan yabon da Allah ke yi wa kansa, ba wani bawa da ya isa yi wa kansa irin haka. Tunda ba wanda ya samu sifofi na cika, na isa, an gane ko, na bunƙasa kamar Allah. Shi yasa ba wanda ya isa ya gode wa kansa irin yadda Allah yake gode wa kansa, kuma ba wanda ya isa ya yabi kansa irin yadda Allah yake yabon kansa. An fahimta ko? Shi yasa wato ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka yabe shi, aka koda shi da irin wannan abin da zai sa mutum ya ji wani irin, sai ce la tuquluni kama aqratin nasara ibn maryam. Kar ku rinka mun irin yadda nasara suke yi wa annabi Isa dan Maryam. Ku rinka ce ni bawan Allah ne, domin in rinka jin kaskanci a gaban Ubangiji. Kar ku rinka faɗan abin da ya sa in ji ni wani ne. Irin wannan godiya da yabo da kirari da kuɗa, Allah ne kaɗai ya cancance su. Don haka ko za ka yabi wani, ka riƙa takaitawa, kada ya sa bakinka ya ƙwace, ka rinka faɗa kana yabonsa da sifofin Allah. Idan za ku ɗauki misali, shi ne ku ɗauki misali akan idan Mamman Shata ya zo waƙa, wanda yake masa shimfiɗa ɗin nan yana yabonsa, ka ji kalmomin da yake faɗa, kai ka san waɗansu kalmomi kalmomi ne na siffar ilahiyya. To irin wannan shi ne yabon da ya haramta, bai halatta a yi wa wani bawa ba sai Ubangiji ne kaɗai. Shi yasa da aka zo irin su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kuma ya zama wajibi ga dukkan masu yin waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su rinka yi wa kansu linzami, saboda alhamdulillah wannan lamun din ta istighqaqiyya ce. Ba wanda ya cancanci irin wannan alhamdu din, irin wannan yabo mutlak sai Allah. Mutum baya zuwa ya saki zance Akan mutum kawai don ya ba su kuɗi ko don ya ba su wani matsayi. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin al-Miqdad ibn al-Aswad, riwayar Imam Muslim, ya ce: "Uhfu ala ru'usil maddahin turab." Irin waɗannan maroƙa da za su suna zuwa suna kururuta, suna faɗan kalmomi da zai sa don ku ba su abin duniya, suna wuce gona da iri, ya ce ku ɗebi ƙasa ku watsa musu idan suna yi. A madadin ku ba su kuɗi, ƙasa za ku watsa musu. Wannan fa sako ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba, da Allah ya ce alhamdulillah, sai ce rabbil alamin. Wannan ta'lil ne ga hikimar da ta sa Allah ya ce a yabe shi. Na ce kar a yabi wani irin yabo da ake yi wa Allah mutlaq, li'annahu rabbul alamin, wa hal hunaka rabbun akhar lil alamin? Akwai wani kuma ubangijin na duniya wanda ba Allah ba? To ba wanda za a masa irin wannan sai Allah. Wani zai ce, to ai manzon Allah ya girmama, ai manzon Allah. To wa hal huwa rabbul alamin? Babu wani banda rabbul, babu wani rabbul alamin sai Ubangiji. Don haka ba a irin wannan yabo wa kowa sai wa Allah madaukakin sarki, yabo da za ta sa a rinka ba da siffofi na cika da kamala. Allah ne kaɗai yake da siffofi na cika da kamala. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya ce shi alhamdulillah, saboda shi ne mai rabbul alamin. Idan akwai wani da ya zama rabbul alamin, shi ma sai a yi masa. Idan ko babu, dama babu, to ba wanda za a yi masa. Fa'ida ta 10: duk yabon da wani zai yi wa wani akan abin da bai cancanta ba haramun. Allah ya ce alhamdulillah li'annahu rabbul alamin. To duk wanda za a yaba, a yabe shi akan abin da ya cancanta. Wannan shi ke nuna halarci da mustahabbanci na waƙoƙin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya cancanci yabo, amma za ka yi masa ne a irin abin da ya cancanta. To tun da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai a abubuwan da ya cancanta za ka faɗa, to ina wani kuma? Haramun ne ka yabi wani da abin da bai cancanta ba. Haramun ne kai wani kirari da abin da ka san baya da shi, saboda faɗar ƙarya ce ka ce wani yana da kaza, shi ne kaza, shi ne ɗan kaza. Ko idan an zo gabatar da mutum kafin ya yi jawabi, irin wannan jawabi na kururu ta ba ana karanta sifinsa, a ta faɗa shi ne kaza, har a riƙa ƙarya saboda mutane su ji su yi fawo su wato ya burge su in ya zo magana. Irin wannan wuce gona da iri ɗin haramun ne. Ina fata an fahimta. Me yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce: "La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'adab." Duk wanda yake so a yabe shi da abin da ya san bai yi ba, a faɗi abin da bai cancanta ba a kansa, Allah ya ce: "Fala tahsabannahum bimafazatin min al'adab." Kar kai tsammani waɗannan za su samu rabauta na su tsira daga azaba. Walahum azabun alim. An fahimta? Walahum azabun azim. Don haka lalle a kiyaye kar mutum ya faɗi kalmar da bata dace da wani ba a kansa. Allah ne ya dace da komi, amma kowa in zaka faɗa kansa sai ka tace iya abin da ya dace. Fa'ida ta 11: hamdul insani ala ma yastahiquhu fi ma lam yatlub jaiz. Yabon mutum akan abin da ba shi ya nemi yabon don ya gina kansa ba, kuma ya cancanci abin, shi wannan ya halatta. Ina fata mun gane. Kar duk abin da na faɗa ka ɗauka bai halatta a yabi wani ba. A'a, yabon wani ya zama dole. Idan mutum zai yi magana sai aka gabatar da shi aka faɗi gaskiya, ba haramun ba, kuma ba a faɗi magana da ta wuce gona da iri ba, wannan ya halatta. Ana fahimta ko? Sannan ya halatta kuma mutumin da ya yi wani abu mai kyau ka gaya masa kalma mai kyau, domin alkalimatu tayyibatu sadaka, sadaka ce. Me dalili? Shi ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na Abu Dharr al-Ghifari, ya ce: "Ya Rasulullah, zan yi wani abun kirki, sai a zo ana yabo na, sai wani rinka jin wani iri, ko dai ladata ne aka gama ban a duniya, ya na yi abu don Allah, na ba da sadaka, kuma an zo ana faɗa. Ina karatun Qur'ani na haddace, kuma an zo ana magana, sai mutane suna faɗa, ni kuma duk da dai ɗabi'a ce ta ɗan adam zan ji daɗi, amma yana damuna ta hanyar ya na yi abu saboda Allah kuma an zo ana yabawa."
Kowa godewa. Kamar yadda ya cancanta a gode masa, haka kuma ya fi cancanta wajen iya godiya. Don haka shi yasa ya halatta a yi wa mutum wannan idan abin da za a faɗa ba shi ya nema ba, kuma ba don hakan ya yi ba, kuma abin da ya cancanta ne za a faɗa, kuma za a faɗi iya abin da ya dace da shi, ba za a wuce gona da iri ba. Fa'ida ta 12: fi hamdihi tabaraka wa ta'ala li nafsihi raddun ala al-jabariyya. Da Allah ya yabi kansa ya ce alhamdulillah, akwai raddi akan yan aqidar jabariya. Aljabariya wani ɓangare ne daga cikin bangarori uku na waɗanda na mutane dangane da imani da kaddara. Akwai waɗanda ake ce aljabariya, akwai waɗanda ake ce alkadariya, akwai kuma yan tsakatsaki, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Dangane da imani da kaddara, yan jabariya suka ce duk abin da kaga ɗan adam yayi, shi bai da katabus, Allah ne ke juya shi yadda yake so. Idan kaga mutum yayi abu mai kyau, Allah ne ya sa shi dole sai yayi, ko ya ki ko ya so sai yayi. In kaga mutum yayi laifi, Allah ne ya sa shi dole. Inda Allah bai sa shi ba da ba zai yi ba, walau sha rabbuka ma fa'alu, haka suke ɗaukar wannan. Don haka Allah kawai na juya mu ne, sai mun gama sai ce to je ka wuta tunda kayi kaza, dama haka na halitta maka wuta, fasalu yassiruhu lil usra. In kayi aljanna kuma dama don ita ne yake shi yasa ya maka sauƙi kai, fasalu yassiruhu lil usra. Wannan su ne yan jabariya, ba su yi wa Allah adalci ba, don suna jingina wa Allah zalunci da mugunta, don sun nuna cewa duk wanda ya je wuta Allah ne ya sa shi wuta dole, shi bai cancanci wutar ba domin ba shi ya so ya aikin wutan ba. In an yi haka kaga zalunci kenan. Ubangiji kuma laisa bi zallamin lil ibad. Yan kadariya su ne zaka suka ce a'a, ba ruwan Allah da duk abin da kake yi, bai sa ka kuma bai hana ka ba. Mutum shi yake ganin damansa. In ka ga mutum yana sallah, sai Allah ya kana sai ce a shi wanda da ya sallah to ga ba ka aljanna. In ga kana sallah sai ce ka wani baka kyauta ba, ai ban ɗauka ka za mu yi da kai ba. Yanzu wannan sun yi wa Allah adalci, sun jingina wa Allah gazawa da kasa, cewa Allah yana ganin ana abubuwa ba abin da ya iya, sai dai ga wani kawai ya zarce, kawai ya zama dan ta'adda. Sai Allah ce wani ba haka muka so ba, haka na so ba, amma zan kona. Kaga wannan ai ana jingina wa Allah jahilci da gazawa. Ahlus sunna wal jama'a su ne waɗanda suka ce ku da kuka ce Allah yana sa wannan, sai muka ce eh, mun yadda Allah yana sawa, domin wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Komai sai Allah ya so ake yi. Wanda duk kaga yayi sallah sai da Allah ya so, wanda duk kaga yayi sata sai da Allah ya ga dama. Don baka yi saka shigo cikin mulkin sa kai sata bai ga dama ba, don in bai ga dama ba kai kuma ya zama bai ga dama ba, ya zama kafi ƙarfin sa kenan, shi kuma ba wanda ya fi ƙarfin sa. In muka zo raddi akan yan kadariya kuma sai mu ce da Allah madaukakin sarki ya ga dama nan, kai ma ka ga dama, amma sai da kai ka ga dama za ka yi, shi ne wa mata shaƙunan ku na farko. Sai Allah ya ga dama ya barka kai, shi ne illa an yasha Allah. Inda baka ga dama ba, Allah ba zai saka dole ka yi sata ba. Don yanzu kuna zaune a nan, inda kun ga dama da kuna gidan giya, in kun je shiga abin da zai kore ku. Me yasa kuka zo nan? Wa ya kawo ku? Ko kawo ku. Amma akwai su a can kuma, inda Allah bai rubuta sunan ku ku samu wannan rabon ba, kun isa ku shigo? To kaga ku kun so, Allah kuma ya so. Wannan shine aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Ba Allah nasa, ka ba wa bawa nasa, sai zama baka yi wa Allah zalunci ba, ka jingina wa Allah adalci, kuma ka ba wa bawa kuma dama. Domin idan ka ce bawa baya da dama, to kana nufi Allah zalunci zai yi kenan, sai ya je kona mutum. Ina fata mun fahimta ko? To wannan duk yana cikin abin da muka fahimta dangane da cewa alhamdulillah. Domin idan da ba don Allah ya ba wa bawa daman yin mai kyau ya taimake shi ba, ai bai cancanci a ce alhamdulillah. To kaga dan ne akan duk waɗannan me wato waɗannan aƙidoji guda biyu. Kuma da ya ce rabbil alamin shine ubangijin da sai ya ga dama kuma a yi. To kaga wannan kuma raddi ne akan wa? Akan yan kadariya. Wancan raddi akan jabariya, wannan kuma raddi akan kadariya. Sai ka tsaya akan aqidar Ahlus sunnati wal jamaa, wa nu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Da abu da kaddara mai kyau da kaddara mara kyau da ayyukan mutane duka, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Da ku da aikin ku duk Allah ne ya halitta. Fa'ida ta gaba ta 13 kenan, ithbatu asma'illahi ta'ala wa sifatihi. Mun tabbatar wa Allah lalle Allah yana da suna kuma Allah yana da sifofi.
Shi yasa ake ce tauhidul asma'i was sifat. Mun ji a nan har sunayen Allah guda biyar. Alhamdu lillah, waye lillah? Shine Allah. Rabbu, waye rabbu? Shine ar-rabbu. Ar-rahman, ar-rahim, malik, kaga al-malik. Waɗannan sunaye guda biyar wasu ne daga cikin ɓangare na sunayen Allah, kuma walillahi asma'ul husna. Sai Allah ya fara da su a farko farkon suran domin ya nuna maka yadda Allah ya cancanci wato ya zama Allah Maɗaukakin sarki ba wani ba ne da yake koyayye. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana kansa, shi yasa ya faɗi sunansa a fili, kuma yasa bayinsa suka san shi, kuma ya bayanin kansa da sunansa da sifofinsa, saboda babu abin da ɗan adam ya sani sama da Allah. Kafin ɗan adam ya san kansa, in ya duba zai fi sanin Allah sama da yadda ya san kansa, domin inda ba Allah da ba shi. Fa'ida ta 14 shi ne tahqiqut tauhid bi aqsamihi thalatha, tabbatar da tauhidi da kasuwarsa kashi uku. Tauhidul rububiyya, alhamdulillahi rabbil alamin. Tauhidul asma'i was sifat, arrahmanir rahim. Tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fa'ida ta 15, ithbatu anna Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un fi makhluqati idh huwa rabbul alamin. Wannan wato cewa alhamdulillah rabbil alamin ya tabbatar mana da cewa Allah madaukakin sarki baya da tamkar kuma baya kama da kowa. Wannan kuma raddi ne akan waɗanda ƴan suke almushabbiha, waɗanda suke kwatanta Allah da wasu, suke Allah kamar wani, ko waɗanda suke cewa wato wani ma Allah ne, ko su ce Allah madaukakin sarki yayi hululi akan wani. Tun da ya zama rabbul alamin, ubangijin al'alamin, to shi da ya zama alladhi fatarahu wa awjadahu, an gane ko, wa huwa rabbul khaliq la yakunu mithla al-abd al-mamluk. Ba yanda za a yi Ubangiji shine rabbul alamin kuma ya zama yana kama da al'alamin. Ta ya za a yi ubangijinsu wanda ya halicce su, shi kuma ya zama shi kuma yana kama da su? Ai ba zai taɓa yiwa a hankali ma Ubangiji madaukin sarki in zai yi wani sai ya yi irin kansa ba. Dole yi wanda zai yi kama da bawa. Don haka dukkan halittun Allah bayi ne, shi kuma Allah madaukakin sarki Ubangiji ne. Shi yasa ba mai kama da shi, laysa kamithlihi shay wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fa'ida ta 16, haka ne? Ithbatu anna Allah ta'ala huwa al-awwal fa laysa qablahu shay. Da Allah ya ce alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin al'alamin. Kafin ya zama ubangijinsu, na fata mun fahimta, dama shi Ubangiji, amma su ba su zama bayi ba sai da ya yi su suka zama bayi, suka zama halitta. Ba zama halitta ba sai da ya yi su. Kafin ya fara halitta, ana fahimta? Tun kafin ya fara halitta yana matsayinsa na rabu. Haka ne ko? Wannan ya nuna Ubangiji maɗaukakin sarki wato huwal awwalu fa laysa qablahu shay. Allah shine na farkon da babu wani kafin sa. Kuma tun da ya zama ubangijin su, to kuma shine na ƙarshen da ba kowa bayan sa. Ina fata an gane. Wannan ina fata ku fahimta ne, ku yi nisan tunani. Duk kullu ma si wallahi alam, duk abin da ba Allah ba sunansa alam. To Allah ce shine rabbul alamin, ubangijin dukkan al'alami. To kafin yayi alami din, ai dole shi yana nan. To ya nuna cewa Ubangiji baya da farko, saboda lokacin da Allah ya fara halitta ai akwai abin da ya fara halitta. To kafin ya fara halitta ba, ai shi yana nan. Don haka Ubangiji huwal awwal fa laysa qablahu shay. Fa'ida ta 17, muqaranatu hamdihi ta'ala bismihi ar-rabb dalilun ala tarbiyatihi lil khalqi wal inayati bihim fala ghina lahu bihi. Da Allah ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, kuma sai ce rabb, sai ya ɗauko sunansa na ar-rabb kafin ya ɗauko wani suna, don ya nuna maka cewa dukkan halittun Allah suna buƙata a wurinsa. Dama nan ar-rabb shine al-murabbi, shine al-khaliq, shine al-murabbi, shine al-mudabbir, shine al-mutasarrifu fi ibadihi wa khalqihi kama yasha'u Don haka shi yasa Allah ya zama ar-rabbu, saboda cancantarsa da kasancewa wato shi ne wanda yake gudanar da halitta kuma shi ke rayar da halitta. Fa'ida ta 18: isharatun ila anna al-hikmata fi wurud al-ad'iyati bi dhikri ismi rabbi limunasabati kauni rabbil alamin khaliqan wa qadiran wa aliman wa raziqan wa rahima. Da Allah ya ce alhamdulillah, sai amfani da sunan Rabbu a wajen al'alami, shine ubangijin al'alami. Bai ce ubangijin mu'mine kawai ba, bai ce ubangijin musulmi ba. A can gaba na mu da ya ce zalika kitabu la raiba fi, sai ce hudan gawa lil muttaqin alladhina yu'minuna, amma nan kuma lil alamin ga kowa, don ya nuna maka shi ubangijin kowa ne. Kar ka yi rowan ubangiji wa wani. Kowa bawa ne gaban ubangiji. Don haka tallata ubangiji wa kowa, don shi ma ya zo ya zama cikakken bawa. Allah na kowa ne. Na faɗa ne wannan saboda addinin musulunci ba na waɗansu ne da Allah ya keɓe na ku kaɗai ba. Addinin musulunci na kowa ne. Don haka a watsa da awarsa kowa ya samu, domin rabbul alamina ubangiji ne na kowa, har waɗancan da ba su musulunta ba suna bukatarsa. Don haka kai ka musu bayaninsa domin su gane shi, su karɓe shi a matsayin huwa rabbu. An fahimta ko? Sannan yana ƙara nuna maka cewa Allah yana iya karɓar addu'a a wurin kowa. Wannan shi ne fa'ida ta gaba. Shi yasa galibi a cikin Alƙur'ani zaka ga addu'a rabbi da rabbana. Rabbi la tadharni fardan, rabbana atina. Kowa ya zo addu'a sai ce ubangiji na, sai ce ubangijinmu, saboda wannan sunan na rabbi da ya amfani da shi a rabbul alamin na kowa da kowa ne. Shi yasa shedan ma ya amfani da rabbi, ya ce rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Sai Allah ya amsa ce qala fa innaka minal munzirin. Don haka kowa ya roƙa a wurin Allah, Allah yana iya bashi. Na faɗi wannan ne saboda kar wani ya ɗauka don wani ya yi addu'a Allah ya karɓa, wannan ya nuna shi yana kan daidai ne. A shi Allah tun da yana da shi na alami ne, shi kowa ma yana bashi. Wa atakum min kulli ma sa'altum.
Na'am. Ba da lada.
Fa'ida ta 19: isti'maluhu ismahu ar-rabb dalilun ala annahu al-murabbi wal mudabbir li shu'un jami'il khalqi mu'minihim wa kafirihim, wa lihadha yaqbalu du'a ibadihi mu'minihim mu'minahum wa kafirahum. Wannan na faɗa. Fa'ida ta 20 shine dukhulul insi wal jinni wal malaikati wa ghayrihim fi jumlati ma'na al-alamin dalilun ala musawatihim fi al-ubudiyyati tahtahu. Da Allah ya ce rabbil alamin, ubangijin al'alamin, ya nuna cewa dukkan mu bayin Allah ne, kuma dukkan mu iri ɗaya ne a gaban Allah. A matsayin mu na bayi, ba wani da ya fi wani cewa wani babban bawa, wani ƙaramin bawa, dukkan mu bayi ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Wannan mun faɗa ne saboda kar wani ya ɗauka cewa ai ku musulmi ku ne kaɗai bayin Allah, sauran su ba bayin Allah ba ne. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan adam da aljan da mala'iku da sandararrun halittu, dukkan su bayin Allah. Na fata an gane. Saboda inda ba zama bayin Allah ba, da ba bayan da za a yi masu samu. Shi yasa Allah ya bar su har ma ka iya ganin su, saboda su bayin sa ne. Shi yasa Allah ya ce wa min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ko ku mutane ko tsuntsaye da suke yawo a sama, al'ummomi ne irin ku. Ka yi bincike akan ilimin tsuntsaye, za ka gane wata duniya ce ta rayuwar wasu halittu wanda ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka. Haka ƙananan ƙananan halittu, kiyashi da tururuwa, haka waɗanda suke cikin ruwa, saboda shi ne rabbul alamin, shi ubangiji ne na kowa, kuma dukkan mu bayi ne a gabansa. To amma mu bil adam mun zama mun fi kowa saboda mun fi tahqiqin rububiyar ubangiji, mun fi bayyana ta, domin mu ne muka zo mu kallafu, sai Allah ya zama rabbu, sai mu rinka bauta masa. To sai Allah ya ce tunda kuka zama haka, wala qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kuma sai muka zama wala qad karramna bani adam, mun samu ɗaukaka saboda mu muna mun fi tahqiqin wannan rububiyar ta hanyar muna bauta wa Allah, kuma Allah ya umarce mu ya hana mu. Fa'ida ta 21, da Allah madaukakin sarki ya ce rabbil alamin, kuma wato da kuma yadda muke khitabinsa mu ce iyaka, Na'budu. Akwai raddi akan waɗanda suke cewa ba Allah, al-mulhidun kenan, su ne atheist, waɗanda su ba su yarda da cewa akwai Allah ba, in ma akwai, su ba su yarda shi yake yin waɗannan abubuwa ba, nature ce take yi, shi kawai yana nan da yana jira yana kallo, in sun yarda ma yana nan. Da Allah ya ce rabbul alamin, raddi ne akan su cewa shine ubangijin al'alamin. Ta yaya kuka gane cewa shi rabbi ne gare su? Shi ne da kuka ga abubuwa suke tafiya daidai. Ko kai ɗan adam da kake da hankali, abubuwan ka ba kullum suke tafiya maka daidai ba, wata rana suna rushewa. To amma ka dubi yadda Allah ya sa abubuwan da ba sa da hankali su kuma nasu baya canzawa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Ka taba ganin sama ta ƙone, mala'iku sun zo ana renovation? Ka taba ganin ƙasa abubuwa sun canza, sai a ce kuma matsa, mala'iku za su yi gyara a sassa wasu abubuwa don an zo noma a ci gaba da samu? Ka taba ganin iska ta tsaya, sai mutane su je su yi protest, daga baya a ce abubuwa su sake dawowa? Ka taba ganin Allah ya daina ruwa, wani kuma ya ce ku bar nasa ganawa? Duk abin da Allah yake haka yake ci gaba, wanda ya tabbatar da cewa lallai huwa rabbul alamin. Ina fata mun fahimta. Sannan a can gaba sai Allah ya ce, bayan ya ce rabbul, sai ya ce iyyaka. Duk wanda baya nan ba a ce masa ka, don haka lallai akwai Allah. Fa'ida ta 22, da Allah ya ce maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar kiyama, ranar sakamako, yana tabbatar da wajabcin yin imani da cewa lallai akwai tashin kiyama. Fa'ida ta 23, at-tanbihu ala al-istidad li yawmil jaza. Da Allah ya ce ranar sakamako, bai ce ranar kiyama ba, sai ce ranar sakamako, don kai shiri akan an za a maka sakamako akan duk abin da kake yi. Sai ayar ta nuna maka ai an saba ce yawmul akhir, an saba ce yawmul qiyama, amma nan ya ce yawmul din, saboda nuna maka ana magana akan aiki ne, maka yi aikin da akan sa za a maka sakamako, kuma iya abin da kai, iya abin da za a saka maka akai. In mai kyau a baka mai kyau, in mummuna a maka mummuna. Fa'ida ta 24, takhwiful muluki wal jababira bi malikil muluki alladhi yadhharu mulkuhu yawm al-hisab. Da Allah ya ce maliki yawmiddin, mamallakin ranar kiyama, don ya jijjiga ya girgiza zukatan waɗansu masu mulki waɗanda suke yin mulki irin na wato jabberanci, da waɗanda suke yin mulki wato irin na wuce gona da iri, da waɗanda suke mulki na danniya da zalunci. Allah ya ce akwai ranar da shi ne kaɗai zai riƙe mulki a hannunsa. Don haka wannan jan kunne ne gare su da ya ce maliki yawmiddin. Za a zo ranar da almulku yawma idin lillah, almulku yawma idin alhaqqu lirrahman wal amru yawma idin lillah. Fa'ida ta 25, tabbatar da aqidar at-tarhib wa tarhib da aqidar al-khawf war raja a cikin zukatan bayi. Shine mu yi kwaɗayi amma mu riƙa jin tsoro, mu ji tsoro amma mu riƙa sa fata da sa tsammani. Haka ake so bawa ya zama. Shi yasa Allah ya jera su a nan da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. In ka ji rabbil alamin sai ka ji tsoro, ubangijin dukkan al'alamin, balle ni, duk yawan girman duniyar nan da abubuwan da Allah ya halitta a cikin nature, yadda har yanzu ɗan adam bai gama gano ya nature take ba, duk shine ubangijinta. Ka to ni kuma a ina nake ne? An fahimta? To daga baya sai Allah ce ar-rahman ar-rahim, sai ka ɗan ji sauƙi, ya ɗan rage maka. Allah shine mai rahama a nan duniya, a lahira ma akwai rahama, ar-rahman ar-rahim, sai ka ji sauƙi. Ka ji sauƙi, kar ka sangarce, sai ce maliki yawmiddin. Kuna fahimta? Haka Allah yake balansin tsakanin a tsoratar da kai sannan kuma a yi maka albishir. Wannan shine tsarin Allah akan addini, kuma haka Allah yake so mu rayu akan tsoro da kuma sa tsammani. Fa'ida ta 26 shine wata fa'ida ce ta larabci wanda ake ce al-iltifat fil khitab. Da Allah ya ce alhamdu, kun sani a turanci akwai ta ka'ida akan maganar wanda ake magana da shi. Akwai first person singular, second person singular, da kuma third person singular. Kun san shi ko? Haka kuma first person plural da sauransu. To first person singular shine kai mai yin magana. Second person singular shine wanda kake magana da shi.
Third person singular shine wanda ake magana a kansa, shi baya nan. To da Allah ce alhamdulillahi, inda aka sa masa pronoun, godiya ga Allah, kaga ba a ce ni ba, za ka ba ka ce I ba, ba za a ce kai ba, za ka ba ka ce you ba, za ka ce rabbil alamin, ubangijin halittu. Wanne ne, wani zamiri za ka sa masa? He, shi. Kuna gane ko? Ar-Rahman Rahim, sai ka ce he is, shi ne. Malik yawmiddin, shi ma he is, shi ne. Amma da ka ce iyaka, you are. Kuna gane magana? Kana ce shi, sai ka zo kuma ka ce kai. Kamar da kana magana da wani ne, yanzu kuma sai ka dawo kana magana da gashi a gaban ka. Wannan wata hikima ce da take da zalaka da take nuna zalakar Alkur'ani. Shine wai ana yin tambihu sami wal mustami, da kuma tambihu sami wal musmi, da kuma tambihul mukhatab, an gane, da kuma wato tambihul ghaib. Idan Allah ya koro magana yana yi akan wasu, sai ka ji kamar da wasu ake, can sai dawo sai magana akan ka, sai ka ga ashe ma har da kai ba. Idan mai karatu yana cikin karatu sai na amfani da damirin shi, kamar Allah yana masa magana ne, can sai Allah ya magana da wani, sai kai ma mai sauraro, kai da ba kai kake karatu ba, kaji ashe har da ni a ciki. Kun gane magana? Shi yasa Allah yake juya irin wannan, yana da yawa a cikin Alkur'ani. Wani lokaci Allah ya fara da su sai ya dawo ku. Wani lokaci ya fara da ku sai ya koma su, saboda kowa ya samu shiga, da na nan da na nesa. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki, sai ya ce wajaraina bihim. Bai ce wajaraina bikum ba. Ana fahimta? Yace aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahuran inna hadha kana lakum wa kana sa'yukum mashkura. Yana magana akan su sai dawo ya ce ku. Da kaji ana ta ce su ɗin nan ba wasu ba ne, ku ne. Da kaji ana ta ce ku, wanda suke nesa ba har da su. Shi yasa ya ce alhamdulillah, yana ta magana akan wani, kana jin Allah, can kuma sai dawo ya ce ka dawo ka nutsu ba, gashi a nan iyaka na abu. An fahimta ko? Fa'ida ta gaba ita ce wato da Allah maɗaukin sarki ya ce iyaka na'budu, ya yi taqdimul ma'mul ala al-amil. Mun ɗan yi magana akan wannan a baya don ya nuna maka muhimmancin ikhlas a cikin ibada. Da kace iyaka, duk wanda ya ibada wa Allah kuma ya sa rabon wani a ciki, to Allah baya buƙata, don iyaka kai kadai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda ya aiki kuma ya sa wani a ciki, na bar wa wancan din, ni ba na buƙata. To haka sai ka je Allah ya ce ka je shi ya biya ka, yana da abun biya. Fa'ida ta 27 da takwas ita ce da Allah ce iyyaka na'budu, wato don mu gane cewa Allah madaukakin sarki ya keɓe mu'minai da wata ni'ima ta al-ubudiyyatul khassa. Yace alhamdulillah rabbil alamin, kowa ma ya zama bawa kamar yadda muka ce. Amma nan kuma kowa yana bautawa Allah, ko ta fuskar da ya sani ko ta fuskar da bai sani ba, ko ta fuskar da ya so ko ta fuskar da baya so. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Amma nan sai ya ce iyyaka na'budu, wa kai muke bauta, sai zama wannan al-ubudiyyatul khassa ita ce wanda mu'minai kadai suke yi, su ne suka cancanci Allah madaukakin sarki ya kira su da suna bayinsa, bayi na musamman, ba bayi na gama gari ba. Irin su ne wanda Allah madaukakin sarki ya ce musu wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Irin su ne Allah ya ce in sun yi laifi ma, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Su ne waɗanda a ranar kiyama Allah madaukakin sarki zai ce musu ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wa la antum tahzanun. Fa'ida ta 29 ita ce wato mun gane cewa ka samu damar yin ibada ma fa falala ce daga Allah, sai Allah ya baka dama.
Shi yasa ya ce iyyaka na'budu, kuma ya ce ne wa iyyaka nasta'in. Duk wanda kaga yana bauta wa Allah, ka taya shi murna, Allah ne ya zaɓe shi. Don Allah ce huwa jtabaku, Allah ne ya zaɓe ku. Don duk duniya suna bayin sa, sai ya ce ku ne za ku zama bayi na musamman. Su kuma wanda za su zama bayi na gama gari, su bayi ne amma za ku kona su. Ku kuma bayi ne na musamman, lada za a ba ku. Saboda me yasa zaba Allah yayi? Shi yasa bawa ya ce wa iyyaka nasta'in, muna neman taimako, saboda da taimakon ka ne muka shigo, to muna neman wannan taimakon ya ci gaba da zama tare da mu. Fa'ida ta gaba ita ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce na'budu, kaga sai zama fi'ili ne mudari. Shi ma wannan fa'ida ce ta larabci, wanda shi dalili ne ala dawami wal istimrar. Ai ana cikin yin abu ne in ka ji an ce na'budu, wanda yake nuna in ka fara bauta kar ka daina. Bautar da kai jiya ba su isa ba, shi yasa bai ce iyyaka abadna ba, ya ce iyyaka me? Na'budu, don kai tai, saboda Allah ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai tabbata wa Ubangijinka har mutuwa ta zo ta same ka. Fa'ida ta 31 ita ce da Allah ya ce na'budu, kuma ya ce nasta'in, kuma ya ce ihdina, sai ta yi amfani da damiri na jam'i. Lokacin da kuke karatu, ai ka yi ta yi kai kaɗan kan. Lokacin da kake sallah, kai ne liman, ai kai kaɗai ne liman ɗin. Me yasa ba za ka ce ihdini ba? Me yasa in kana sallah kai kaɗai ba za ka ce ihdini ba? Sai ce ihdina. Kuma ka ce iyyaka na'budu. Yanzu kana bautar ai kai kaɗai kake yi. Kuma wa iyyaka nasta'in, don ya nuna maka cewa sai Allah ya amfani da aqallul jam'i inda al-jumhur, aqallul jam'i talata, sai maimaita su uku, da iyyaka na'budu, da nunun ya sake maimaita a nasta'in, ya sake maimaita ta ihdina. Saboda duk duniya sun yarda da cewa an kai uku an cika jam'i. Waɗansu ce ba a kai jam'i ba idan dai aka tsaya a biyu, wasu kuma sun ce daga biyu jam'i ya fara. Jumhurin malamai sun ce sai ya kai uku. To sai Allah ya amfani da uku ma saboda kar wani ma ya ce ba a kai jam'i ba, don ya nuna duk abin da za a yi a musulunci tare ake yi, ba a yi kai kadai. Don haka kar ka riƙa sallah a gida kai kadai, iyyaka na'budu. Kar ka fara azumi kai kadai, iyyaka na'budu. In an ce an ga wata ka sha ruwa saboda iyyaka na'budu, saboda ba za ka je ka yi hawan Arfa kai kadai ba domin iyyaka na'budu. Kuma da Allah ce wa iyyaka nasta'in, wurin ka muke neman taimako. To haka kuma taimako da kake nema a wurin Allah na al'amuran duniya, ba kowa yake neman, in ya je neman sana'a kuma yana neman sa'a, yana neman Allah ya taimake shi. To duk abin da kake so ka samu albarka, ka haɗu tare da mutane ka yi tare. Shi yasa al'amura na duniya ma sai an samu haɗin kan mutane. Duk wanda ya ce zai ware ya abu shi kaɗansa ba zai ci nasara ba. Dole sai ka yi haƙuri ka zauna tare da mutane saboda wa iyyaka nasta'in.
Na'am. Madalla.
Fa'ida ta 32 ita ce da Allah ya jinkirta ihdinas siratal mustaqim, sai da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya yabi kansa, arrahmanir rahim, ya yabi kansa, maliki yawmiddin, iyyaka, kafin ya zo addu'a ya nuna ladabin yadda ake addu'a. In ka zo addu'a, kar kana zuwa ka ce Allah ba mu, a ka tsaya ka yi wa Allah kirari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana addu'a, kai na zuwa Allah ka ce a kar ka yi addu'a gaba gadi, sai ka yi sana'i ga Ubangiji, ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabatarwa kenan. Shi yasa Allah ya fara gabatarwa don ya nuna mana haka ake addu'a kafin a ce ihdina.
Na'am.
Fa'ida ta 33 shine da Allah ce ihdina roƙo ne akan neman shiriya, bayan ya yi magana akan ibada. Wannan ya nuna ma'anar cewa wato ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da me isti'anan da muke shine ihdina, ka shiryar da mu. Wannan kuma addu'a ce. Ashe addu'a huwa ibada. Ashe addu'a ibada ce. Duk wanda ya daina roƙon Allah, to kamar ya daina bautar Allah. Don duk bawa yana buƙata a wurin Ubangiji. Daga lokacin da kaji baka buƙata kuma, to ka kangare kenan daga Allah. Shi yasa Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladina yastakbiruna an du'ai an ibadati, li anna du'a huwa al-ibada. Fa'ida ta gaba wadda ita ce ta 34, tahqiqut Tawakkali ga Allah. Da Allah ya ce wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Haka duk abin da zaka yi, ka dogara ga Allah ɗan uwana. Ka dogara ga Allah, kar ka dogara ga kowa, kar ka dogara ga iyawarka, kar ka dogara da cewa wani ya tsaya mu. A'a, ka dogara ga Allah. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ka dogara ga ubangijin da baya mutuwa. Fa'ida ta 35: anna tawakkul la yunafi al-akhdh bil asbab, bal huwa min at-tawakkul aidan. Fi qawlihi nasta'in isharatun ila anna al-isti'anata billahi ba'da suluki al-asbab, kama fi qawlihi ta'ala. Da ya ce muna bauta maka, muna bauta gare ka, kuma muna neman taimakonka. Kana neman taimakon Allah. Duk wanda yake neman taimako, akwai abin da ya fara kenan, sai na so a taimaka masa. To yanzu cewa tawakkali ga Allah ba shi ne ka koma ka kwanta kuma ka jira Allah ya maka ba. A'a, sai dai ya taimaka maka, shi ne nasta'in. Ba muna bauta maka kuma muna neman ka mana ba. A'a, muna bauta maka kuma muna neman taimakon ka. Ashe ka fara ne, shine abin da Bahaushe ya ce, Allah ce tashi taimako. Aya nan da ya ce shi ne ma'anar wa iyyaka nasta'in. Kar wani namiji ya ce sirrin Fatiha maganin talauci ko sai wani ya koma kawai gida, alhamdulillah rabbil alamin, Fatiha kafa 70, na haka ne za ka yi kuɗi. Allah bai taɓa haka kuma zai haka ba. Ba da haka Allah yake yi ba. Idan kana so ka ga aikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to ka tashi ka nema, sai ka yi wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya taimake ka. Ina fata an fahimci wannan. Kar ka zama rago wajen karatu, kar ka zama rago wajen neman sana'a, kar ka zama rago wajen nema. In ka buga nan bai baka, buga can. In ka buga can bai baka, ƙara gaba. Duk inda ka ga wani ya yi kuɗi, je ka kuma akwai rago. Wannan shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wani zai ce, to a yanzu ba hanyoyi, ba abubuwa, abubuwa sun canji, kuma gashi mun yi yawa, overpopulation, ga high demand. To bari baka misali. Wata baiwar Allah mace kuma yarinya, bata taba aure ba, bata ma taba ciki ba, bata taba ciki ba, bata ma taba aure ba. Wata rana kawai sai gashi ta yi ciki. Ya kake ji raunin mai ciki? Ya kake jin raunin yarinya karama? Ya kake jin raunin budurwa? Ya kake jin kuma raunin ciki yau aka kuma ya kai girman ciki wata 9? Sannan ya kake jin raunin trauman yarinyar da ta tashi a cikin tsarki da nagarta, kuma yau ga ta tana da ciki, cikin ma har ya kai na haihuwa? Wannan trauman da yake cikin zuciyarta, amma da ta ji yunwa, sai Allah ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla. Da ta faɗi a gindin itaciyar dabino, dabino kuma ba ƴaƴa, busasshe ne. Sai Allah ce ki jijjiga bishiyar dabino kafin dabino ya zubo, ba haka kawai zan baki ba. Sai ta jijjiga, sai dabino ya zo. Idan kana so Allah ya ji tausayinka, kai mace ne? Kai mai ciki ne? Kai budurwa ce? Idan Allah madaukakin sarki ya ce wa Nana Maryamu jijjiga dabino kafin in baki, kai kuma kana ɗaki sai ka ce Allah ya aiko maka dabino har ɗaki. Sai ka yi aiki. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutaban janiyya. Kan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ya ce da mu ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jaz. Ka yi ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka, sai ka nemi taimakon Allah. Ka ga nuna sai ka fara ƙoƙarin, sai kuma ka yi addu'a. Amma wanda yake yin addu'a, Allah ka ban aiki a wuri kaza, wani ya samu aiki, ya Allah, saura ni, ba haka Allah yake yi ba. Tashi ka nema, sai Allah ya baka. Mun samu fa'idoji 35, saura mana 15, da ma wasu kuma da in Allah ya sa sun sake zuwa na ƙara, da kuma bayanai da suka shafi wannan sura akan fa'idoji na fikihu, su kuma duk gobe ma baje kolin su in Allah ya kai mu. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.